Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da nema masa mafita na ci gaba da kiraye-kiraye da a yi wa matashin nan adalci na tashar mota da ke Mil 9 a nan Kano, bayan da ake zargin wani abokin birminsa ya aika 'yan daba sun masa saran kumbuɗuwa.
An sassare ni, an cire mun 'yan yatsuna na ƙafa, an nakasa mun 'yan yatsuna na hannu, an cire mun hanci na da kuma sauran raunuka da aka yi mun. Na kashe kuɗi a asibitin Malam Aminu Kano ya kai wajen miliyan 4 da wani abu a wannan wata ɗaya da wani abun da na yi.
Su kuwa al'ummar yankin Ɗangwauro sun zargi wani basarake a yankin da cefanar da hanyoyin da za su sada su da gidajensu, suna masu cewa a lokacin da suka yi ƙorafi cin zarafi da cin mutunci shine biyu baya. Za ku ji yadda babbar kotun jiha a nan Kano ta yi umarni da a kamo mata Talban Warawa, wani basarake da 'yan sanda ke zarginsa da laifin haikewa 'yar aikin gidansa. To sai dai bayanan bayan fage na nuni da cewa basarake tuni ya laye zana. Al'ummar da ke kishin garin Rano a nan Kano sun koka kan abin da suka kira tun bayan da Majalisar Dokokin Kano ta dakatar da shugaban karamar hukumar kan tarin zarge-zargen da ake masa. Amma har ya zuwa yanzu Majalisar Dokokin Kano ta ki cewa komai akan haka, duk da ƙarin wasu zarge-zargen da suka biyo baya. Wani lamari da waɗancan 'yan ƙasa na gari ke kira da cewa ko dai majalisa na neman yin hannu ya san na gida ne akan wannan koke. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Bari mu faro shirin na yau daga hukumar Hizba sojojin ma'aiki, amma ba ta can jihar Katsina da ke da shalkwata a yankin Ɗandime, inda ta bayyana kama wasu mutane da ake zargi da damfarar jama'a ta hanyar yi musu gobe da nisa da kuma ba su sa'ar mallake miji. Wannan na zuwa ne ta cikin wata sanarwa da Hizba ta aike wa manema labarai na ƙaramar hukumar ta Ɗandime, Malam Abdullahi bin Haris ya fitar. Sanarwar ta bayyana cewa mutanen dai sun shiga hannu ne yayin da wasu 'yan sintiri da ke aikin sintiri suka samu labarin yadda suke amfani da dabaru wajen damfarar mata da kuma masu gajeren hankali ta hanyar yi musu gobe da nisa. Sanarwar ta ce ana ci gaba da bincike a kansu tare kuma da gargaɗin jama'a da su ringa taka tsantsan wajen bin irin waɗannan mutane da ke yawo suna damfarar jama'a ta hanyoyi daban-daban. To a yayin da dubin masu gobe da nisa ta cika can a jihar Katsina, bar kuma mu dawo nan Kano bayan wani rahoto na musamman da Premier Radio ta yi a ƙaramar hukumar Shanono biyo bayan hare-haren 'yan bindiga da ke bullowa daga can jihar ta Katsina. Sai dai a wannan karar rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta bayyana cewa ya zuwa yanzu an tsaurara matakan tsaro akan iyakokin na Kano, musamman ma yankunan Shanono, Tsanyawa da Rogo. A cewar kakakin 'yan sandan na Kano CSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya bayyana cewa kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano Ibrahim Adamu Bakori ya jagoranci ganawa da shugabannin sassa na rundunar domin dai duba hanyoyin ƙarfafa tsaro da kuma ɗaukar sabbin matakan da suka shafi yankunan kan iyaka. Ya ce yayin taron dai an tattauna batun ƙara yawan sintiri, amfani da ƙarin jami'ai, kayan aiki da kuma sauran dabarun da za su taimaka musu wajen kawo ƙarshen wannan lamari. Wani al'amari da ya bayyana cewa nan da ɗan lokaci kaɗan zai zama tarihi. Daga rundunar 'yan sandan kuma bari mu leƙa babbar kotun jiha wanda tun da fari ta yi umarni da a kamo mata wani basarake Abubakar Ismail Talban Warawa bisa zarginsa da yi wa 'yar aikin gidansa fyaɗe. Tun da fari dai an gurfanar da Abubakar Ismail Talban Warawa bisa kunshin tuhumar yi wa 'yar aikin gidansa fyaɗe, duk da yake dai Talba dai ya musanta tuhumar. Kotun dai ta bayyana cewa Talba bai mutunta kotu ba domin kuwa tun bayan da aka ba da belinsa, amma dai Talba ya daina zuwa kotu ma ɗungurungum, wanda sai da aka yi zama shida amma dai Talba bai zo kotu ba. Sai dai daga bisani lauyoyinsa sun bayyana sau biyu, hakan ya sa mai shari'a Hafsat Yahaya Sani ta yi umarni ga kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano da ya kamo mata shi duk inda yake, wato dai shi Talba wanda ake tuhuma da zakkewa 'yar aikin gidan nasa. Duk da yake dai lauyansa ya roƙi a bashi wannan rana ta gaba zai kawo shi gaban kotun. Kuma kotun ta amince, amma dai a zaman kotun na yau Litinin ba a zo da shi Talba ba. Hakan ta sa kotun ta sake jaddada wancan umarni na lalle abu Talba duk inda yake a kuma kamo shi. Barista Abdulrahman Hamza na ɗaya daga cikin lauyoyin gwamnati da ke gurfanar da Talba akan tuhumar da ake yi masa na haikewa 'yar aikin gidan nasa. Ga kaɗan daga abin da yake cewa.
Ko in ce muna daga cikin lauyoyi da ake wakiltar gwamnati a wannan shari'a State against Sadiq Isa Talba, wanda aka fi sani da Abubakar Talba. An kawo caji gaban kotu, ana zargin sa da tuhumar fyaɗe, kuma har yanzu baya gaban kotu. Kamar yadda kuka gani, lauyansa sun yi roƙo a ranar 23 ga watan Julai na 2025, an zo gaban kotu ba shi ba lauyansa, sai kotu ta ba da oda ta ce a kamo shi a duk inda yake a faɗin jihar Kano. Bayan nan sai lauyansa suka yi roƙo cewa kotu ta janye wannan oda da ta bayar ta ce a kamo shi. To yau shine kotu ta ba da ruling cewa ba za ta janye wannan oda ba, saboda sau shida a baya ana sawa baya zuwa. A cikin sau shidan nan, sau huɗu ma lauyansa suka zo, sau biyu lauyansa ba su zo ba. Akwai ran da aka zo ba shi ba lauyansa gaban kotu, to shi yasa kotu ta ba da wannan oda din, ta ce kwamishinan 'yan sanda ya kamo shi a duk inda yake a faɗin jihar Kano. Kuma wannan oda tana nan dindindin matuƙar bai zo gaban kotu ba. Yanzu kotu ta daga shari'a zuwa 3 ga watan 12 dan a ci gaba da yin shari'a ko da baya gaban kotu. Ai da roƙon da lauyan suka kenan na kotu ta janye wannan roƙo, ita kuma yau kotu ta yi ruling ta ce ba ta janye wannan roƙo ba, saboda ta duba record ta ga sau shida ana daga wannan shari'a amma bai zo kotu ba. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, duk inda ya gan shi a jihar Kano ya kamo shi.
Idan Allah ya kai mu ranar 3 ga watan gobe, kotun za ta ci gaba da zaman saurare. To masu iya magana dama dai kan ce su kuda ai wajen kwaɗayi akan mutu. A nan kuma al'ummar da ke kishin garin Rano sun bayyana yadda suke mamakin yadda majalisar dokoki ta jihar Kano ta yi shiru gum da bakinta akan batun shugaban karamar hukumar ta Rano, wanda majalisar dokoki ta jihar Kano ta dakatar da shi bisa wasu tarin zarge-zarge can a baya, amma kuma lokacin dakatarwar ya cika kamar yadda majalisa ta ce, sai dai har yanzu akwai sauran rana a kaba. Domin kuwa akwai korafe-korafe da dama a gaban hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa akan shugaban karamar hukumar ta Rano, sai dai majalisar na neman kau da kai akan al'amarin, lamarin da al'ummar garin ke roƙon majalisa ta jaddada matakin ladabtarwa a kansa. Filin ƙwadar ƙira ya gane wa idansa kwafin wasu takardu na ƙorafe-ƙorafe da waɗancan al'ummomi 'yan ƙasa na gari na yanki suka miƙa hukumar da ke yaƙi da cin hanci har ma da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa wato EFCC, inda suke nema da ta duba al'amarin tare kuma da tabbatar da cewa su al'ummar yankin an musu adalci. Wannan haɗaka da kuma gamayya ta 'yan ƙasa na garin sun bayyana cewa a daidai wannan gaba yin hakan shine kaɗai ya zame musu mafita, musamman ma dai la'akari da mawuyacin halin da ƙaramar hukumar ke ciki. To amma dai a cewar su wannan al'amari fa na zuwa ne a daidai lokacin da majalisar dokokin ta Kano ta dakatar da shugaban ƙaramar hukumar ta Rano Muhammad Nazir Rano, kuma gashi lokacin da majalisa ta ambata ya ƙare. To amma dai sun yi zargin cewa yin shirin da majalisa ta yi kan ƙarin waɗannan zarge-zarge da tuni su suka miƙa hukumar ta EFCC na nuni da majalisa na neman yin hannu ya san na gida a kan lamarin. Zarge-zarge ne sama da takardu guda biyar daga mayar waɗannan mutane suka miƙa hukumar ta EFCC. Cikin waɗannan zarge-zarge sun haɗar da maye fake da agana akan batun aikin hanya, a inda suka yi zargin cewa batun wani aikin hanya da aka soya ƙaramar hukumar ta Rano, aikin hanyar da kuma biyan diya ga waɗanda aikin ya shafa na sama da naira miliyan 185. Ƙarshe dai sun yi koken cewa kuɗi dai sun ɓata a ƙarƙashin shugabancin shi honorable, amma kuma daga bisani babu aiki ballantana kuɗi. Kaɗan kenan mai sauraro daga cikin tarin zarge-zarge sama da guda 28 da waɗannan bayan Allah suka wasafa, amma dai wannan ke zaman ɗungushe da ɗungudu. Idan Allah ya so za mu ci gaba a shirinmu na gaba. Duk da yake dai duk yunkurin da muka yi domin ji daga bakin Honorable Muhammad Nazir Rano a mu dai ta gaza cimma ruwa. A nan kuma ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Universal Declaration for Human Rights su ne ke roƙon gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya waiwayi koken wani bawan Allah da suka yi kukan cewa abokan sana'arsa can a tashar motoci ta Miltara sun nemi hallaka shi ɗungurungun baki ɗaya. Wannan dai na zuwa ne yayin da matashi Usman Abdullahi ke cikin wani mawuyacin hali bayan da wasu 'yan iska suka afka masa a dare ɗaya tare da sare masa hanci da kuma yatsun kafafunsa a wani al'amari da a cewar shi Usman har ya zuwa yanzu bai san takamaiman laifin da ya yi waɗancan bayan Allah ba da har suka nemi ɗaukar rayuwarsa baki ɗaya.
Abokan aikina ne sun yi mun shune a matsayina na ciyaman na NATO Kadawa Multara, akan abokan aikina sun mun cune akan an zo dai har gida an cutar da ni gaskiya. An sassare ni, an cire mun yan yatsuna na kafa, an nakasa mun yan yatsuna na hannu, an cire mun hanci na da kuma sauran raunuka da aka yi mun. Eh, an kai ni asibitin Malam Aminu Kano, akalla na samu kusan wata ɗaya da 'yan kwanaki.
Ya ka ji ɗawainiya Aminu Kano?
Gaskiya wannan al'amari na ji shi babban al'amari, don na kashe kuɗi a asibitin Malam Aminu Kano ya kai wajen miliyan 4 da wani abu a wannan wata ɗaya da wani abun da na yi. Akwai zirga-zirga da muka ringa yi ta zuwa kotu akan ina ƙoƙarin ya za a yi kotu ta bi min haƙƙina akan wannan abu da ya same ni, wanda kuma babu wanda ya ɗauki responsibility ɗina, ni ne dai kawai nake ta ɗaukar responsibility ɗin wannan abun da ya same ni.
Wayanda ake zargi suna hannu kenan?
Eh, an kama mutum uku daga cikin waɗanda suka sa su. Gaskiya ba su amsa ba har yanzu. Amma lokacin da suna yi mun abun na ji an ambaci sunayen wasu daga cikinsu. Da suka mun abun jini ya kwashen na faɗi, sai yaran da suke yin abun sai suka ce muni, suke cewa ku zo mu tafi mun ka da shi. Sai ɗaya daga cikinsu yake cewa kun san in ciyaman ya yadda 22 ba zai yadda da mun ka da shi ba, sai mun kai mai shaida. Daga nan ne baya sai wani ya dawo daga baya ya sare mun yan yatsuna guda uku. To ina kira ga wannan kotu mai adalci da ta ci gaba da yi mun adalcin da take yi. Ina roƙon adalci a wajen wannan kotu kamar yadda take tabbatar da shi take aiwatarwa a yanzu.
Comrade Umar Sani Galadanci, daraktan gudanarwa na ƙungiyar ta Universal Declaration for Human Rights, ya bayyana cewa a halin yanzu dai daga abin da ido ke iya gani wannan bawan Allah na cikin wani mawuyacin hali, a don haka ne ma saka bakin mahukunta zai kawo ƙarshen wannan raɗaɗi da ba san ranar ƙarewarsa ba.
Muna kira ga ko muna shawara ga mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da a gaggauta sa kwamitin bincike akan wata balahira da ta faru a ƙaramar hukumar Ungogo can wajen Kadawa, inda aka samu wasu ƙungiyoyi biyu da ƙungiyoyin direbobin NATO da ƙungiyoyin NURTW, NUTRW suka yi wa wani bawan Allah ƙoƙarin kisan gilla, inda shugabannin wasu ɓangarori daga ciki suka tura wasu yara domin su kashe ɗaya shugaban. So da haka dai muna kira ga mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma ɗan majalisar jiha na Ungogo da kuma chairman na local government na Ungogo da sauran masu faɗa aji a ƙaramar hukumar Ungogo da a gaggauta bincike akan wannan badakala da ta faru, wanda yanzu shi wannan bawan Allah Usman Abdullahi yana kwance a gadon asibiti, inda ya kashe kuɗi wajen miliyan 4 da wani abu akan neman lafiyarsa, kawai bisa an tura waɗansu matasa su je su halaka shi. A ƙarshe dai wanda yake a yanzu haka ana shari'ar wannan kes ɗin a kotu mai lamba 2 ta No Man's Land, inda aka tsare mutum uku daga cikin waɗanda suka tura wa'yancan yara domin su halaka abokin aikinsu. Da haka dai muke jan hankali da mai girma shugaba gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da a gaggauta bincike, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala a matsayin mu na 'yan ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam, wannan kotu mai lamba 2 za ta yi adalci bisa jagorancin wannan yaro da yake kwance rai kwakwai mutu kwakwai. Da haka muke roƙon wannan gidan rediyo mai albarka fahimtar da al'umma irin halin da ake ciki na dangane da zamantakewa. Haƙuri ake da rayuwa, domin idan ana baƙin ciki da juna ko shakka babu da ba a samu kasuwanni a buɗe ba. To amma yanzu wannan sana'ar su ɗaya, ƙungiyoyi kusan daban-daban, NATO da kuma NURTW, wanda yake duk ƙungiyoyi na direbobi, amma suke nema su halaka kansu da kansu, duba da cewar rashin fahimta da rashin da jahilci wanda yake damun al'umma. Da haka dai muna kiran al'umma a zauna lafiya, kowa ya je nemi abin da zai ci, wannan kuma rabo ne daga Allah.
Da fatan dai waɗanda aka yi domin su sun ji, za kuma su kula da koken waɗannan bayan Allah. Wanda da hakan ne kuma za mu karkare shirin na wannan lokaci a madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, musamman ma Aisha Rabi'u Musa, sai kuma Aisha Ibrahim Gwani. Abubakar Haruna Galadanci da na shirya shirin kuma na gabatar daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio nake mana fatan saduwar alkhairi.